An gaza binne gawar tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya saboda rashin kuɗi. An rasa yadda za a yi da gawar marigayi Sanata Joseph Wayas, shugaban Majalisar Dattawan Najeriya a jamhuriya ta biyu, a wani asibiti da ke London. Wayas dai, kamar yadda wakilinmu ya rawaito, ya rasu ne dai tun a watan Disamban shekarar 2021 a wani asibiti da ke London sakamakon jinya na tsawon lokaci da ya fama da ita. Sanata Wayas, wanda ya jagoranci Majalisar Dattawan Najeriya tsakanin shekarar 1979 zuwa 1983, iyalansa sun alaƙanta talauci da rashin lafiyarsa da rikici da cinyewa. Makusantan nasa dai sun shaida jaridar Aminiya cewa taimakon kuɗi da ke shigo musu a halin yanzu ya yanke. Lamarin da ya sanya suka gaza dawo da gawarsa gida Najeriya har a iya binne shi. Tun a watan Disambar bara ne dai Gwamna Ben Ayade na jihar Cross River ya ƙaddamar da wani kwamiti da zai jagoranci lamarin jana'izar tsohon shugaban majalisar dattawan. Wannan da ya biyo bayan umarnin da gwamnatin jihar ta baiwa kwamishinan lafiya a lokacin, Dr. Betta Edu, da ta kula da harkokin rashin lafiyar marigayin a birnin London. Rahotanni sun ce dai gwamnatin jihar ta fitar da wasu kuɗaɗe ga kwamitin jana'iza ƙarƙashin jagorancin tsohon Attorney General kuma ministan shari'a Kanu Agabi. Sai dai bayan wata 13 da rasuwarsa, bincike ya nuna cewa dai an yi watsi da gawar tsohon shugaban majalisar duk akan takaddamar kuɗaɗe. Haka zalika kuma bincike ya nuna cewa takaddamar kuɗaɗen jana'izar ce da ta sanya manya-manyan mambobin kwamitin yin murabus. Ɗaya daga cikin manyan kwamitin da wanda ke zama tsohon babban sakataren hukumar tsare-tsare ta ƙasa, Juan Fidelis Ugbo, ya tabbatar da cewa dai a wancan lokacin da ya fice daga kwamitin ne, amma ba bayyana dalilinsa ba. Ya kuma tabbatar da cewa da gwamnan ya kuma bayar da kuɗaɗen jana'izar, amma ya ce babban ɗan marigayin Mr. Joseph Wayas shi ya fi cancanta da ya bayyana dalilin da sa har yanzu ba a yi jana'izar mahaifin nasa ba. Ba zai yiwu a ce ba shi da wani bayani da zai bayar ba game da dalilin da yasa aka jinkirta binne mahaifin nasa. Shi ne ɗan fari, ya kamata kuma ya kasance mai kula, Mr. Ugbo ya shaida wakilinmu cikin mamaki. A zantawa Mr. Wayas Joseph da jaridar Aminiya, ya bayyana cewa da kwamitin jana'izar ke da alhakin gudanar da wannan jana'izar, saboda haka ba shi da wani abu da zai ce akan wannan lamarin. Ya yaba wa gwamna Ayade bisa goyon bayan da ya baiwa kwamitin, sai dai ya bayyana takaicinsa kan yadda aka shafe watanni 14 amma aka gagara binne gawar mahaifin nasa. Jana'izar ba a hannunmu take ba, amma a hannun kwamitin da gwamna Ayade ya ɗora wa nauyi take. Na ji akwai batutuwan da suka shafi kuɗaɗen da aka fitar saboda jana'izar, kuma an ce wasu mambobin sun yi murabus. Ba zan iya komawa wajen gwamna ba a halin yanzu saboda batun zaɓe. A wata hira da aka yi da shi a baya, Mr. Wayas Jr. ya yi nadamar jinkirin da aka samu wajen gudanar da jana'izar mahaifin nasa, amma ya roƙi da a mutunta gawar, nan ba daɗewa ba za a yi jana'izar ta. Wayas Jr. da ya yi godiya ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya ɗauki nauyin tafiyar mahaifin nasa zuwa London domin yin jinya. Ya ce mahaifin nasa da ya samu mafi kyawun kulawar jinya, amma gudunmawar da ya bayar ya ƙare ne cikin watanni 3. A cewarsa, kafin rasuwar mahaifinsu, 'yar uwarsa ce a London ta ci gaba da ɗaukar nauyin jinyarsa.